Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Hannu da Yawa da mukan kawo muku a lokaci irin wannan. Kafin mu ce to a yau ma dai a cikin wannan shiri za mu tattauna da ɗaya daga cikin manyan na hannun dama na ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen da za a yi a wannan shekara ta 2023. Kamar da kuka riga kuka je muka faɗa cikin bayanai, za mu tattauna da Farfesa Usman Yusuf, wanda shine tsohon sakatare kuma shugaba na hukumar inshorar lafiya ta ƙasa wanda ake kira National Health Insurance Scheme a Abuja, kuma halin yanzu shine mai ba Alhaji Atiku Abubakar shawara akan cuɗanyar jama'a. Shi da Alhaji Atiku Abubakar shine ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Profesa Usman Yusuf, barka da zuwa wannan fili na Hannu Da wanda ake cewa maganin ƙazamar miya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Tabarallah. Da yake ƙasar da ta riga ta ɗauki har me za a ce saboda zaɓe, yanzu kusan babu abin da yake gaban mutane ko aka fi tattaunawa a kansa a halin yanzu illa irin zaɓe da ke tafe wanda al'ummar ƙasar nan za su yi. Kuma 'yan takara daban-daban suna nan suna ta yaƙin neman zaɓe, suna rangadi, suna saduwa da mutane, suna ga musu abubuwan da suke so su yi in Allah ba su shugabancin ƙasar nan. To akan haka ne za mu tattauna da shi Professor Usman Yusuf domin mu ji a irin albishir da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, zai wa al'ummar ƙasar nan, kuma waɗanda yake so ya aiwatar idan Allah ya ba su shugabanci. To Professor, an iya cewa Najeriya ita ce budurwa, kuma 'yan takarar nan su ne zawarawa. Saboda haka nan kowa zai zo ya gwada nasu gwaninta da sauransu har ɗaya daga cikinsu shi za ta aura. To akwai abubuwa da dama waɗanda 'yan Najeriya suke kwaɗayin ganin cewa a yi masu, wanda abubuwa sun shafi sha'anin kiwon lafiyarsu, ya sha'anin tattalin arziki. Kuma a halin yanzu ka san ɗaya daga cikin abubuwan da aka fi magana a kai shine sha'anin wannan tsaro da kuma batun canjin kuɗi. To bari mu fara ta fuskar tsaro. A ta fuskar tsaro, kuna da wani daftarin da kuka shirya wanda kuke jin idan Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa za ku bullo da shi kuma ku aiwatar da shi domin a maganin matsalar tsaro da ake fama da ita, duk da ke da yanzu an samu cigaba da sha'anin tsaro nan ba kamar shekarun baya ba, ko kuwa sai in an samu mulkin na sanin za a wani abin za a yi ta fuskar tsaron?
Assalamu alaikum jama'a, na gode da kai mani wannan gayyata. Wato da ka buɗe ka ce Najeriya ce Budurwa.
budurwa. Ga zawarawa ne, kowa ya fito.
Amma ba Najeriya ba ce budurwa.
Mu ne.
Mu ne. Wa'annan zawarawan da ba su kallon mu shekara 8 da muka zaɓe su, yau sun dawo. Wato shi ne babban daɗin demokrasiya, cewa yanzu wannan takardar zaɓe,
Katin jefa ƙuri'a.
Katin jefa ƙuri'a.
PVC.
Katin jefa ƙuri'a, ina gaya ma yara duk inda na je cewa wannan katin jefa ƙuri'a wato dama ce Allah ya ba ku, ku yi canji, duk abin da ba ku so da ku canza shi yanzu. Kuma ku yi hikima, ku zauna ku yi tunani. Shi yasa suke dawo muku yanzu. Amma ku duba duk kuskuren da aka yi da, ku gaya za a gyara, waye ya cancanta ya gyara, ko? Shi yasa kake ganin duk suna zuwa wurin suna ce suna ba su kaza, suna ba su kaza.
Na akwai zargin da aka ce wasu jam'iyyun an ce suna zuwa suna dan ma mutanen ƙauye wayo, suna ƙwace musu katin nan.
Muna gani duka. To shi yasa mu da ke iya ɗaga murya muke ɗaga murya. Shi yasa mu, ni likita ne, muka shigo wannan gwagwarmaya don wallahi dole mu shigo, don mun ga yadda ƙasar nan take cikin shekara 8 ɗin nan. Muka zauna muna kyamar siyasa, haka za ta ci gaba. Kuma dalilin da muka shigo, ni daga Katsina nake, jiya na dawo daga Katsina, na ga abin da ke Katsina. Baya yadda za a yi mu bar mutanen mu haka a hannun wa'annan.
Wato baka gamsu da abin da ka gani ba.
Ya za a yi ka gamsu? Wani ɗan Najeriya zai gamsu, balle ɗan Arewa?
Tambayar da kai mani kan mu manta da ita, batun tsaro.
Cewa ne, shin kun shirya abin da za ku yi ko dai sai an samu mulkin za a fata na abin da za a yi?
Ai Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar shi ba haka yake abin shi ba. Ba kamar wannan gwamnatin da ta shigo ba, ba ta da wani tsari, na sani.
In ta wani sai mun tambaye ta.
A tambayi wannan gwamnatin ta kusa tafiya, na sani ina cikin wannan gwamnati babu wata tsari, amma Atiku Abubakar daban yake. Dalili, ba ya fara siyasar shi ba. Siyasar shi yau ta wuce shekara 30 da wani abu. Lokacin su Shehu lokacin kuma ya zama Janar Shehu Yar'adua, kuma ya zama mataimakin shugaban kasa, ya ga yadda gwamnatin tarayya
Ya yi wannan abin da tsawon shekaru.
Duk cikin masu neman zaɓe babu wanda ya taɓa shiga koli ya ga yadda gwamnatin tarayya take. Saboda haka yana da wannan experience, kuma duk inda aka je za ka ga wannan experience din yana fitowa.
Experience, wato ya fi
In kai mashi magana, ba likita ba ne, in ka gaya mashi abubuwa zai yi. Saboda haka ba a kai yake ba.